To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan hutun takaitaccen lokacin. Yanzu kuma za mu shiga shirin nan ne na ado da kwalliya, wato namu nasu, kuma in ce nasu nasu.
Nasu. Namu. Eh, namu namu gaskiya ba ku a ciki.
Yawwa, yawwa, ku ne 'yan ado, ku ne 'yan kwalliya, mu 'yan rakiya ne.
Sosai. Komi namu ne. Ku 'yan rakiya ne, 'yan kallo ne.
An gama, an gama. Masu siyowa a sa.
Eh, ku ba da kuɗin a siyo. Ku dai sai dai ku zauna daga baya kawai kuyi kallo.
Kin gani? Ranar kuma da muka yi ado mu fi masu kwalliyan fitowa.
Kun isa?
Bari zan gaya miki, zan tona asirin wani namiji da muka sani, kin sani na sani, yana dilka.
Tona. Eh. A ai yi shiru kawai, kowa ma ya san wannan. Banda da yake ga hoda, ga kurkur, ai duk biyu ukun yake haɗawa.
Yawwa, an gama. Duka haɗawa yake.
In ka gan shi in ya fito sai ya da shi. Na ce wannan da Allah ya yo shi mace.
To sai a hankali.
Ai ba magana.
To.
Masu
Ayi kallo lafiya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na ado da kwalliya. Tare da ni wacce na saba gabatar muku da shirin a kullum, Fatima Usman. A yau shirin namu za mu tattauna ne akan yadda ake yin abun wuyan bead. Shin menene abun wuyan bead kuma yaya ake yin sa? Da wane lokaci aka fi amfani da shi kuma su waye suka fi amfani da shi? Sannan kuma suna da kaloli ne ko ire-irensu? Don haka ku biyo mu a cikin shirin don ku ga ya za ta kasance. Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Da farko dai masu kallon mu za su so ki faɗa musu sunanki.
To, sunana Fatima Muhammad.
Ki ce ma sunan mu ɗaya. To Malama Fatima Muhammad, kin san za mu tattauna ne akan yadda ake yin bead, duk da cewa ke ƙwararriya ce a kai. Da farko dai sai in ce miki menene shi wannan bead ɗin?
To, shi dai wannan bead wani duwatsu ne wanda ya zama da cewa ana sarrafa su, a saƙa su, su zama sarƙa da abin hannu da ɗan kunne na mata, na kwalliyar mata.
Haka yake. Kuma kina ganin shi wannan bead da kike yi yana da alaƙa da ado da kwalliya?
Yana da alaƙa da ado da kwalliya saboda ko da iya shi kika saka ma ya ishe ki kwalliya. Ballantana kuma ki haɗa da kaya. Ai abu ba magana.
Tabbas haka ne. Ko za ki ɗan mana taƙaitaccen bayani akan shi bead ɗin, ya ake yin sa, sannan kuma yana da sunaye ne ko kuma a'a bead kaɗai ake ce masa?
Shi dutse dai wani za ki ga ma dutse ne kamar irin dutse ake sarrafa shi. Kuma shi dutsen wani na roba, wani na ƙarfe haka, wani kuma a na robar ma wani yana da ƙyalli wani kuma ba shi da ƙyalli.
Haka ne. To amma a yanzun da kika ce na roba wani yana da ƙyalli wani bai da ƙyalli, suna da sunaye ne ko kuma a'a da mai ƙyalli da mara ƙyalli duka sunansa bead ne?
To, sunayensu dai sai dai a nemo sunayensu a kaloli. Kin ga wannan ja ne.
Wannan kenan ja?
Eh, ja ne.
Mhm.
Wannan shi kuma blue ne amma kuma ƙananan ne dai waɗannan da na nuna miki.
To.
Wannan su kuma manya ne. Za ki iya haɗa su ma da wannan ɗin ki yi sarƙa da su, da ƙarami da babba.
To wannan shine mai ƙyalli kenan ko kuma?
Eh, wannan mai ƙyalli ne. Sannan a cikin mai ƙyallin ma akwai mai tsada akwai mara tsada. Wannan mai tsadan ne.
Haka ne. To amma yanzu da yake kin ga zamani ta kowane lokaci akwai kayan da aka fi yayi. Kina ganin a cikin waƴannan kalolin bead ɗin da kika lissafo min da kuma ire-iren da kika faɗa min, wanne ne mata suka fi son a musu da shi?
To, ya danganta. Kowace mace da akwai kalar da take so. Ke yanzu maybe ni na fi son babba, ke kuma sai kika zo kika ce ƙarami kike so. Kin ga ai ba zan miki ra'ayinki ba, ba zan miki ra'ayina ba, ra'ayinki zan miki.
Haka, haka ne.
Kin ga batun a ce wai wanne aka fi yayi duk ba shi ba ne ba.
Haka ne.
Sai yayin da mutum ya zo da shi, shi za a mai.
Haka yake. To za ki ga ko misali a sarƙoƙi haka za ki ga akwai masu faɗi, Waɗanda amare suke sawa da kuma na sawa na yau da kullum. To shi kuma bead ya yanayin amfani da shi yake? Shi ma ɗin akwai na sa yau da kullum ne ko kuma a'a kawai sai dai na ado in za ka fita?
Akwai na sawa yau da kullum ɗin, akwai kuma na ado ɗin. Amma in kin ga ka sa yau da kullum ai kai ka so. Yanzu in na yi miki ma za ki iya barinsa ko da yaushe. Ra'ayinki ne wannan. Za kuma in za ki kwalliya za ki abun nan, amma ai a ƙa'ida ma don kwalliya aka yi shi, kin ga sai ka bari in za ka yi kwalliyar ka saka shi.
Haka ne. To ai in kika duba wani irin yanayi za ki ga wata a gida tana son ta yi kwalliya ta saka abin da bai da nauyi haka. Ina nufin shi bead ɗin akwai irin na fita occasion in za ka je wani guri haka ka saka shi, ko kuma a'a kowanne za ka iya sa a gida kuma ka sa ka fita da shi?
A'a, idan za ki saka na gida sai ki samu mara nauyi. Akwai mara nauyi ai, akwai kuma mai nauyi. Wadda ta fiye faɗi ita take da nauyi, wadda kuma take da ƙarami haka ita ce ba ta da nauyi sosai. Amma in kin ga za ka iya jurewa ma, za ka iya saka mai nauyin ka yawon ka da ita, ai ra'ayi ne.
Haka yake. Amma ya yanayin yin na amare? Wane iri ake wa amarya ran bikinta kina ganin ta a cikin ƙawayenta daga ma kan sarƙan wuyanta kina ganin ki ce kai wancan ita ce amaryan, shi kuma ya yanayin yin sa?
To majority dai wanda ake yin na amare an fi yin sa za ki gan shi ya cika wuya da yawa ɗin nan wajen hawa 15, 18, wasu ma har 20 ana yi musu hawa 10. To amma a gaskiya yanzu mafi akasari saboda yanayin zafi kuma koma babu zafi idan kika saka hawa da yawan nan yana fiye damun ka. To amma a amaren ma akwai wanda yake yin hawa da yawa take cewa ai mata hawa mai yawa. Sannan kuma akwai kuma wadda za ta ce ai mata dai mai kyau. Ai shi ba wai yawan dutse ne kyan dutse ba, a'a tsadarsa. Akwai wanda za ki ga an yi sarƙa the same sarƙa da mai kyan da mara kyan, da mai tsada da mara tsada, amma ke idan kika duba za ki ga da mai tsadar da mai arahar da bambanci.
Haka ne.
To shi a kyau ne, tsadan ma kawai a kyan dutse ne.
Haka ne. To ya yanayin shi kanshi yin sarƙan? Mutum ne zai zo ya same ki a matsayinki ta wacce take sana'an yin sarƙa. Yanzu misali idan ni ina son sarƙa, zuwa zan yi in ce miki wance ki mun kala kaza, ko kuma a'a kina yin su ne ki tara idan aka zo sai kowa ta zaɓi kalar da take so ta siya?
Mm-mm. Ba na yin su in tara. Yanzu kin ga nan duk gurin nan waɗanda kika ga ban yi ba, kowanne nan da kike gani akwai mai shi. Bayan da za a yi kawai in siyo dutse in yi ma mutum, kawai in yi in tara, ai babu riba. Amma yanzu ke da kanki idan kina so kin ɗauko shaddanki ko atamfarki ko lace ɗinki, kin ga kalan da kike da shi, sai ki ɗauko shi ki yanko shi, ki yanko ɗan gefensa haka sai ki zo. To ni kuma ina da su kamar a waya haka ko kuma wasu waƴanda ne wanda ban kai wa masu shi ba, zan iya ɗauko miki ki duba ki ga kalar da kike so. To a nan ne sai ki ce min ina son kala kaza. Amma idan kin ga girman wadda kika nuna girman ta tana da babban wuya, za ki iya cewa a'a ni tunda wuya na ƙarami ne yi min daidai wuya na, ko a'a yi min size ɗina.
Haka ne. Ok, watan ma kina nufin shi abin ya danganci yanayin wuyar mace kenan.
Yauwa, in kina son mai babba za a yi miki, in kuma daidai wuyanki kike so to sannan kuma kalar da kike da shi, kalar kayanki shi za a yi miki.
Yanzu daga cikin bayaninki kin ce ya danganta da yanayin wuyar mace. To misali idan mace mai siririn wuya ne, wane iri ita za a mata?
To akwai waƴanda suke daidai da siririn wuya ɗin, amma ya danganta da ra'ayi. Ni bana zuwan ma da mutum ra'ayin da shi bai ce a mai ra'ayi.
Amma kuma in kika ga zai yi kyau fa?
To in na ga zai yi kyau zan iya ba wa mace shawara. Saboda ni a duk duniya ina son ya zama da cewa na yi wa mace sarƙa ta hau da wuyanta, ta yi mata kyau.
Haka ne.
Kin ga kenan na samu riba biyu ma kenan zan iya cewa.
Tabbas kin taimake ta wajen kwalliyarta kuma ga wannan ɗin sarƙoƙinki.
To, kin gani? Eh mana, eh mana.
Yanzu idan mace tana da siririn wuya, wane iri ya kamata ta sa? In kuma tana da ƙiba, kin san akwai wasu mata za ki ga suna da cikan wuya, to wane iri ya kamata su yi amfani da shi?
To idan har mace ta ce in mata zaɓi wanda ya zama cewa ita ba ta san zaɓin da zai mata kyau ba kuma tana son ta yi kyau kuma mai siririn wuya ce. To a gaskiya wannan kamar irin wannan haka tafi. Kin ga ba ta da nauyi, Sannan kuma ga ta da kyau, sannan dai za ta yi mata cif a wuyanta.
Gaskiya kan ta yi kyau, daga gani kan za ta yi cif ɗin.
To kin gani?
To idan wuyan mutum kuma na da cikar wuya fa?
To kamar wannan za a iya yin wannan. Duk da ma dai wannan ta yi ƙarama da yawa, amma kamar yanayin wannan ake yi wa mai wuya babba.
Mai babbar wuya kenan sai a masa.
Yauwa, eh, shine sai kiga wuyan ya cika, kamar irin in kina da ƴar ƙiba haka, to in kika saka sai kiga ta hau, ta zauna kamar ma dan wuyan naki ma abun nan daman dan wuyan naki ma aka yi za a ce.
Aka yi. Kai, gaskiya sun yi kyau. Yanzu akwai su da yawa?
Mm, akwai su ba laifi.
Gaskiya zan so ki nuna masu kallon mu su ma su gani su amfana kafin mu zo ga nuna mana yadda kuma ake yi.
To shi kenan, babu matsala. To kin ga kamar wannan.
Kai. Duka ke kike yin su?
Duk ni nake yin su.
To shi ma wannan abun dutse ne ko kuma menene?
A'a, wannan reform ne. Kin ga wannan ta ƙananan beads ne, sai kuma ƴan manyan a tsakiya.
To wannan shi ma duwatsun ne ko menene shi?
Duwatsu ne ƙananan na da ɗin da nake gaya miki, to da su aka yi wannan.
Wannan to menene shi ma dutse ne babban nan?
Shi wannan a'a, ba dutse ba ne ba, reform ne.
To.
Kin ga kamar wannan.
Shi ma ya yi kyau.
Kamar wannan.
Sun yi kyau sosai.
Kamar wannan.
Kai, wannan ma yayi kyau. Kin ga wannan ai mutum zai iya sa ko a ina ne ma.
To kin gani, ko a gida ko in za ki fita ba nauyi, ba wahalarwa.
Sosai ma.
Kin ga kamar wannan. Kin ga yanda take.
Ga su nan kaloli kaloli, design design.
Kamar wannan.
Amma shi design ɗin yana da suna ne, Malama Fatima, ko kuma kawai a'a haka kike yin su?
To ni dai gaskiya kin san majority irin waƴanda suka fi sanin sunayensu kamar irin waƴanda suka je suka koyo a makaranta. Su suka san sunayensu.
Yanzu wannan ba karantarsa kika yi ba?
Ba karantar sa na yi ba. Ba wanda ya taɓa koya min sarƙa.
Haka kawai kika koya da kanki?
Haka kawai, haka kawai, saboda ba tun yanzu nake yin sarƙa ba. Na daɗe ina yin ta.
To na ga ire-iren sarƙa. Zahiri sarƙoƙi sun yi kyau. Amma na ga wasu irin materials na haɗa sarƙoƙin, su kuma a ina kike samun su?
To su ma dai duk inda nake siyan duwatsun a nan nake siyan su.
Su materials ɗin haɗa sarƙoƙin?
Mm, duk a nan nake siyan su.
Haka ne. Zan so ki nuna mana kaɗan daga cikin yadda kike yin wannan sarƙan, su ma masu kallon mu su gani su amfana, kuma na san za su ji daɗi sosai.
Da farko dai kafin ki fara yin wannan sarƙa za ki nemi tsirkiya.
Wannan kenan shi ne tsirkiya.
Mm, shine zaren da ake yi.
To.
Sai ki ɗauko scissors ɗinta ne.
Me wannan kuma?
Za ki ɗauko sai ki yanka haka. Ki daidaita yanayin yanda dai za ta yi miki. Ya danganta da yanayin tsayin yanda kike so.
Mm. Mm.
Sai ki ɗauke ta sai ki yanka haka.
Na'am.
Sai ki ajiye ta. Sai ki ɗauko wannan kuma hook ne.
Mene?
Hook ne na maɓallin bayanta kenan.
Mm.
Yauwa. Sai ki ɗauko sai ki zura haka.
Masu kallon mu, da fatan kuna kasancewa tare da mu kuma ku biyo mu a cikin shirin don ku ga ya za a yi wannan sarƙa. Na san abin zai matuƙar burge ku sosai. Watan ana fara sa wannan ɗin kenan kafin a fara sa komai.
Ita yauwa, eh, kafin kina yanko tsirkiyar ki daman sai ki ɗauko hook ɗinki sai ki saka. Sai ki ɗauko stopper, za ki ganta mutsi-mutsi ce.
Sunanta kenan stofa.
Eh, stopper, eh, abin matsewan ba.
Mm.
Sai ki ɗauko ta sai ki zura ta haka. Idan kika zura ta sai ki ɗauko abin matsewa. To na matse.
Yanzu kenan za a fara amfani da sa duwatsun.
Eh, za a fara, eh, za a fara amfani da dutsen. Kin gani?
Kuma kika ce wai za a haɗa pink da blue da silver.
Da blue da silver. To haɗin kina tun kin ga ai yayi kyau ko?
To amma Malama Fatima, kwana nawa kike ɗauka ki gama wannan sarƙa ɗin?
To ni dai sarƙa ma zan iya ce miki a rana ma zan iya haɗa set ɗaya ma ko ma set biyu, ya danganta da yanayin yanda na samu zama. Amma in na samu zama ma a ce yini ɗaya ma ba abun da zan yi, ina haɗa uku.
Yini ɗaya ki haɗa uku?
Ina haɗa uku gaskiya.
Ai na ga abin kaman da wuya tunda na ga wasu ƙananun bead ne ake amfani da shi.
Ba wuya gaskiya. Ba wuya. Ni dai bana ganin shi da wuya, ban sani ba ko wasu za su ga wuyansa. Tunda kin ga abun da ka ga wuyansa wani ba zai ga wuyan shi ba, tunda kin ga 'yan karin magana sun ce abincin wani gubar wani.
Gubar wani, haka ne.
To kin gani? Kin ga yanzu bayan na saka wannan blue ɗin, na saka guda uku uku.
Tabbas haka ne. Eh, ga su nan guda uku.
Eh, guda uku uku, sai in ɗauko kuma silver guda ɗaya ƙanana sai in saka shi.
A tsakiya kenan.
Sai in A'a, a zare ɗaya.
A zare ɗaya?
Idan na saka zare ɗaya sai kuma in haɗa haka in yi crossing.
To, ni ma kin ga fa a hankali zan koya.
Kin gani? Kin gani? Sai kuma ki ɗauko wannan silver ɗin sai ki saka nan a zare ɗaya, ki saka guda ɗaya shi ma nan a zare ɗaya.
A zare ɗaya.
Sai kuma ki ɗauko wani haka, sai wani silver ɗin daban.
Eh, eh,
Bayan kin zuzzura guda ɗaya sannan kin zuzzura guda ɗaya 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 ɗaya, sai ki ɗauko guda ɗaya kuma haka.
eh, eh. Sai a ƙara.
Sai ki daɗa crossing nashi.
Eh.
Kin gani?
To,
Kin gani? To sai ki daɗa ɗebo wasu guda uku, su blue ɗin kenan.
gaskiya ne kam.
Guda shida shida, guda shida kenan, tunda nan uku nan uku, kin ga shida kenan.
Nan uku, shida kenan, eh.
Sai ki daɗa sawa haka.
Har fa ƙwaƙwalwata ta fara fahimtar yadda ake yi.
Sai ki daɗa sawa.
To amma Malama Fatima, da wane lokaci mata suka fi zuwa a yi musu wannan abun?
To shi dai wannan abu,
Lokacin sallah ne ko kuma a'a lokacin wasu 'yan shagulgula haka?
eh to lokacin sallah za a iya cewa an fi samun customers. Amma kuma ko ba lokacin sallah ba, tunda kin ga shi wannan abu na ado ne, za a iya neman sa da biki haka ko kuma da wani dai sha'anin dai haka. Wani ma zai iya neman sa don kwalliya. Ai ita kwalliya ba wai lallai sai za ka yi wani sha'ani ba za ki yi ta ba.
Sai za ka yi wani sha'ani ba.
To ya danganta, amma dai kamar da azumi iwar haka an fi yin sarƙar da yawa.
Haka ne.
Kin ga kamar haka kuna gani?
Suna gani.
Sai ki yi haka. Kin gani?
Gaskiya ne fa, ga sarƙa ya fara zama sarƙa. Lalle abin aiki ne. Ai ni sai in ga kaman in ni ce mai yi ba zan taɓa iya sarƙa ɗaya ma a kwana 2 ba.
To ai a waƴanda ma nake koya musu suna yi a rana ma kamar guda ɗaya haka.
To amma idan suka zo koyan nan biya suke ko kuma a'a kyauta kike koya musu?
A'a, suna biya mana, suna biya. Kun ga yanda ake yin ta. Ga yanda take.
To ana iya yi wa 'yan yara ne ko kuma manya ne kaɗai ake yi wa?
Ana yi wa yara, ya danganta da wanda mutum ya zo a yi masa. Ana yi wa yara mana. Za a yi wa babba ne abin da ba za a yi wa yaro ba.
To zallan sarƙa kuke ko kuma har da irin su abin hannu, zobe?
Duka su abun hannu, su zobe, su ɗan kunne, duka ina yin su.
To,
Kin gani? Masu kallon mu, to kun ga yanda ake yin sarƙar, gashi nan ta fara yin tsayi. Yanda take kasancewa.
ai ma gashi an kusa a gama.
Wallahi.
Tun da gashi ya yi tsayi saura kaɗan a ƙarasa. Gaskiya ne.
Kina ta kallo ko?
Ga ni kan ina ta shan kallo. Kallo iya kallo nake yi. Ah, yanzu har an gama sarƙan nan.
To ai kin sani yanzun nan na gama ce miki abun wani yana bashi wuya wani baya bashi, ni baya bani zan iya ce miki.
Zahiri kan haka ne.
To masu kallon mu, sarƙa dai gashi yanzu mun gama ta, yanzu za mu ɗauko mu matse ta, shikenan an gama ta, saboda idan aka bar ta a haka za ta iya zarewa.
Oh, in aka bar ta a haka sai ta zare?
Eh to sai a ɗauko, bayan an sa sai a saka stopper, an gama matse ta sai a ɗauko, akwai wata ribbon da ake sawa, sai a ɗauko Ko kuma sai a saka.
To akwai ribbon?
Mm, akwai ribbon.
Sa mu ga kyanta.
Amma sai kin daidaita ta, sai a sa ta haka. A saka ta haka. Sai sarƙa yanda take yanzu aka fara ta amma har an gama ta.
Gaskiya kan yanzu aka fara ta, gashi nan har an gama ta. Kuma na fa san kin burge masu kallon mu, dan na san za ki matuƙar ba su mamaki. Kun ga yadda muka fara sarƙa kaman wasa, sannan kuma yanzu muka ga mun gama ta.
Amma an gama ta ba?
Kuma na san wannan sarƙan ta yi matuƙar burge ku. Kai, amma sarƙan nan ta yi kyau.
To na gode.
To Malama Fatima, wace shawarwari za ki bai wa mata waɗanda suke ganin sarƙa ba abin amfani ba ne, ko kuma a'a suna ganin ba za su iya saka sarƙa ba don wajen ƙayata kwalliyarsu? To wace shawara za ki bai wa irin waɗannan matan?
To yanzu dai shawarar da zan ba wa mata akan sarƙa, ya kamata dai mata a dage a daure dai ko yaya ne a ɗan dinga kwalliya da sarƙa. Sabida idan kai kwalliya da sarƙan nan, to kai kanka kana ganin kwalliyar taka kamar a ce kin yi kwalliya jiya babu sarƙa, yau idan kika yi ta da sarƙa ke kanki sai kin fi bawa kanki maki. Saboda ita sarƙa tana ɗaya daga cikin kayan kwalliya na farko. Ni fa a nawa tunanin ko mai gidanki yanzu idan kika yi mishi kwalliya, jiya kin mishi kwalliya ba sarƙa, yau ya ga kin mai sarƙa, sai ya dinga haka da idanun shi ya ce a'a to ko amarya aka kawo mun ne. Sai ya ma kasa gane ki saboda kin saka sarƙa, kin ga kin ƙara kyau kenan.
Gaskiya ne. To Malama Fatima, mun gode, da fatan mata kuma sun ji bayanan da kika musu sun yi amfani da shi.
Ni ce da godiya. To na gode ni ma.
Sannan kuma su ma matan sai su kasance wajen yin ladabi wa maigida don a samu kuɗi a riƙa siyan sarƙoƙin.
A'a ni ce ita ma ai ko bai bani ba sai in ƙoƙari in tara in siya. Idan kika ƙiya yanda zaki ki karɓi kuɗin ki sai ki samu ma ƙari a kai.
Tabbas haka yake. To jama'a.
To na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi. To jama'a masu kallon mu, da fatan kun kasance tare da mu, kun ji tattaunawar da muka yi da Malama Fatima, kun ji irin gudunmawar da ta bai wa mata wajen yin sarƙoƙi don ƙayata kwalliyar mace. Kowace mace tana son ta amsa sunanta mace. Ya kamata idan kika yi kwalliya, kwalliyan ki ya zama cikakke. Da fatan mata sun ji shawarwarin da Fatima ta ba su. Don haka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Tare da ni Fatima Usman da na saba gabatar muku da shirin a kullum nake cewa da ku, ku huta lafiya.
Barkanmu da dawowa da kallon shirin Ado da Kwalliya tare da Fatima Usman, a inda yau kuma ta kawo mana ƙawata ado da duwatsu wanda a turanci aka fi sanin su da beads.
Beads.
Kaga a sa a hannu, a sa a wuya, a sa a kunne, a sa a ƙafa, a sa zobe, ga shi ma jigida ne, waye waye.
Ƙwarai da gaske. Ko ina sawa ake yi. Ƙwarai da gaske.
Kaga ko lallai dutse abin ado ne.
Abin ado ne. Ƙwarai.
Masu kallon mu, za mu sake komawa ɗan hutun nan na ɗan takaitaccen lokaci, kasance tare da mu.